Kalmar fyaɗe kalma ce mummuna marar daɗin faɗa, marar daɗin ji, marar daɗin ba da labari, marar daɗin sauraren shari'arta, sai dai kawai lalura ce ke tilasta yin hakan domin yaƙarta da kawar da ita a doron ƙasa, duk da ba ita ce kalma ko laifin da ya fi addabar al'ummar duniya ba. Wannan al'amari na fyaɗe babu wata al'umma a doron ƙasa da ta yi amanna da shi, bisa al'ada balantana kuma addini, aiki ne na masha'a da ke nufin cin zarafi ko kuma tozartarwa ko ƙasar rayuwar al'umma, musamman wa'anda abun ya shafa kai tsaye da ma wa'anda bai shafa ba. Masifar fyaɗe tana shafar al'ummar wannan duniya ta yau, wanda ake da adadin miliyoyin mutane da wannan bala'i ya auka mawa wa'anda ba su ji ba su gani ba. Ma'anar fyaɗe dai yana nufin cin zarafi ta hanyar nuna ƙarfi da zalunci da rashin tausayi da dabbanci da ke ta haƙƙin ɗan adam mai muni a doron ƙasa. Ko da yake idan ana maganar wannan babban musifa ba ta tsaya akan ɗan adam kawai ba, har da dabbobi ba su tsallake ba, kamar yadda bincike da bayanan masana ya tabbatar da hakan. Bisa haka ne muka samu tattaunawa da wata baiwar Allah da ta ce ɗan uwanta na jini ya afka mata har ta samu juna biyu. Ga dai yadda tattaunawar mu ta kasance da ita kamar haka. Bai Allah, za mu so mu ji abin da yake tafe da ke.
Mun taho ne bisa ga Jamilu ya isko ni ɗakin mahaihiyata, ya sa hilo ya danne man baki, ya man yaɗe. Lokacin da ya hita ban san ya hita ba. Sahiya ta waye, babana ya tada ni ya ce in tashi in yi sallah. Na ce mashi ban iya tashi. Shi ko bisa ga ya ce in na sake ni haɗi sai ya kashe ni. Sai ban haɗi ba.
Shi wannan da kika ce ya miki wannan aika aika, ya kike da shi halan?
Da mamashi da babana. Babana abuwan ba ƙanan baba ƙanan ma ƙanan innata ƙanan innatai.
Samun ke yake yi ne ko zaune kuke wuri ɗaya da shi?
Gida guda muke.
Babu wani yunƙuri da kika yi domin a taimaka miki?
Ban san inda nake ba.
Ya yanayin shi yake, yaro ne ko kuma babba?
Ba yaro ne amma ba ƙwarai ba. Yana da mata biyu, ya aurar da ɗiya ta.
Bayan ya miki wannan aika aikan, ina ya je ne?
Da ya gama abin da ya hita ya yi, kirawo mai allura, sai ce in taho gidan shi a yi ma allura. Sai ni ce ban su. Sai ya siyo ƙwayoyi ya aiko da suwa ɗiya na su kawo man, in ce ban sha, su mayar mai da abu nai, sai su maida mashi.
Me yasa baki gaya ma wani naki ba, ko babanki ko kuma mamarki?
Ban faɗa mata ba saboda ya ce sai ya kashe ni in na faɗi.
Ko akwai wani abu da ya shiga?
Ciki ya shiga. An haihe shi shekara da wata 4.
Bayan nan me ya faru?
Sai mun ka je kotun garinmu da shi, sai an ka ce shi yamma, ya ce shi ba shi ya yi ba. Ya yi ƙarar mamata, ya ce shi ba shi ya yi ba, sai ya kai ta kotun Birnin Magaji.
Bayan mun ji ta bakin wannan yarinyar, mun karkata abun magana zuwa ga shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke da mazauni a jihar Zamfara, wato Kwamar Ɗan Sule Mastajan yau kamar haka.
To na farko harkar dai akwai ƙauyanci, akwai kuma rashin sanin shari'a, akwai kuma zama daji cikin al'amarin. Na biyu, kamar da na sha faɗa ma mutane, shari'a saɓanin tunani ce ba saɓanin hankali ba, don hankali ka shari'a. Nan ba wai ƙararsu ya kai, ba ƙara ta sun kai ba, kana ba ƙara yaren ya kai ba, ba kuma yaren ta kai ƙara ta ba. Nan magana mahaifiya ta yi, mahaifiyar yarinyar ta yi abin da ta ji ga ɗiyarta shine bayan sun fahimci yarinyar na da ciki, shine ya riga malam masallaci ya je kotu ya ƙara cewa an mai ƙazahi an ɓata mai suna. Kuma shari'a dama haka take. Idan kai ƙarar mutum ka kasa gabatar da hujjoji da shaidu, magana ta gaskiya shari'a za ta hukunta ka. Wannan shine da mahaifiyarta ya je ƙarar mahaifiyarta ta kasa gabatar da hujjojinta, shine kotu ya mata hukuncin cewa ɗauri ko tara. Kuma dole ne ga duk wanda ya kasa wannan kotu ta mai haka ya biya tara ko a ɗaure shi. Abun ya zama ƙazahi da ɓannan suna. Sai dai kuskuren a nan shine shi wanda ya je ƙarar mahaifiyarta kotu sai ya tuya ya mance bai sa albasa ba. Makin ya haɗa da yarinyar da ita mahaifiyar, sai ya sa mahaifiyarta kawai. Kaga a nan mahaifiyarta an kai shari'a da ita, ba yarinyar da an kai laifi ba. Kuma ga ƙarar shari'ar musulunci bai yiwuwa ita mahaifiyar don an maɗe ta laifi don ta balaga ta mallaki hankalinta ta je ta yi ƙara a madadin ɗiyarta, bai yiwuwa. Saboda haka nan yarinya take koke akan abin da an kai mata, insha Allah bai shahi waccan shari'ar da ainihin ya yi ƙarar mahaifiyarta ba, waccan ta farko, wannan daban tana nan daban. So insha Allah za mu zauna mu duba mu ga abin da ya kamata mu yi.
Dukkan wani mutum da aka cewa an zalunta, an ci hakkinsa, in Allah da wannan ofis a shirye yake da bi mai kadin hakkin shi ta kowace hanya. In Allah yarda, za mu zauna mu yi shawara mu ga hanyar da ya kamata ko layin da ya kamata ko matakin da ya kamata mu ɗauka na bin hakkin wanda muke ganin wanda yake ganin an ci mai hakki a gabanmu don nema masa hakkinsa, insha Allah.
Masu sauraron mu, mun yi ƙoƙarin mu zanta da wanda ake tuhuma da aikata wannan aika-aikar, amma hakan bai samu ba. Duk lokacin da muka samu tattaunawa da shi ko aka yi zaman kotun, za mu kawo muku labarin da ɗumi sa. Ƙarshen rahoton kenan. Anas Ahmad Kobi Zanzaro.
Ga gidan TV, ga gidan TV, Zanzaro TV. Zanzaro TV ai gidan nishaɗi ne. Zanzaro TV. Zanzaro TV gidan gida na barkwanci ne. Zanzaro TV. A sa ka kai rawa da nishaɗi cikin iyalinka. Zanzaro TV. Shamsu Sangalo ne, ji ya kai ma zo ka sanya baitinka. Zanzaro TV.
Ji Indiya gani na taho da baitin nawa.
Zanzaro TV.
Al'umma ku saurara, gani na zo zan baituka na burgewa.
Zanzaro TV.
Zanzaro TV kamfanin nishaɗi ba wanda za ya kushewa.
Zanzaro TV.
Mai hawan jini ciwo in ya tashi zo ne mu tashar mu kai ya kamowa.
Zanzaro TV.
Tunda ta zamo sha yanzu magani yanzu tashar mu je ka nemowa.
Zanzaro TV.
Zanzaro TV gidan nishaɗi ne, Zanzaro TV ai gida na barkwanci ne.
Zanzaro TV.
To ku zo ku kalla ku gani.
Zanzaro TV.
Ai duk garin da suke zamani.
Zanzaro TV.
Malam sacin kayo za ka gani.
Zanzaro TV.
Nilin ya Hausawa ku je dai abun da ke sani nishaɗi yana nan a ciki Zanzaro TV.
Zanzaro, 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 Zanzaro TV.
Zanzaro, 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 Zanzaro TV.
Kai ku zo mu kalla tare.
Zanzaro, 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 Zanzaro TV.
Ai tashar YouTube ce.
Zanzaro, Zanzaro, Zanzaro TV.
Yara mun ɗaura bazar mu zanzaro za mu gani, gashi mun taka bazar mu zanzaro za mu gani.
Zanzaro TV.
Tafiyar dole da kai baba ya kwashe gida, masu son ayi da su zanzaro je ka faɗa. Ka bar su zanzaro ka yi gaba.
Wai ina dattijai yara kuma ku fito, ‘yan mata da samari dukkanin ku ku zazzo. Zanzaro TV ga tasha tashar al'umma. Sama, sama,
Ye, ye.
MD na studio, ko gashi su dan gwamna. MD na studio, ko gashi su dan gwamna. Zanzaro, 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 Zanzaro TV.